Runduna ta musamman daga dakarun sojin ƙasar Birtaniya sun shiga wani sabon ƙawance da dakarun sojin ƙasar Amurka domin gudanar da ayyuka na musamman a zirin Gaza. Ƙasashen Turawa da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO sun shiga wani tsari tare da ƙasar Ukraine domin tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha. A Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, an samu wata ƙarfar girgizar ƙasa wadda shaidun gani da ido suka tabbatar da afkuwarta. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Ga cikakkun labaran. Dakarun sojin ƙasar Birtaniya sun shiga ƙawancen soji da ƙasar Amurka domin gudanar da wani muhimmin ayyuka a cikin zirin Gaza. Daga London a birnin UK, dakarun rundunar sojin ƙasar Birtaniya sun tabbatar da cewa zuwa yanzu gwamnatin ƙasar ta aike da wasu rundunar dakarun sojoji zuwa ƙasar Isra'ila a cikin wani yunƙuri da ta ayyana cewa an yi shirin ne domin tallafawa cikin shiga rundunar ƙasar Amurka wadda za ta gabatar da wani muhimmin aiki a cikin zirin Gaza. Ƙasar ta Birtaniya ta bayyana wannan shiri a matsayin tallafawa gurin farfaɗo da zaman lafiya tare da ceton waɗanda suka makale a cikin yaƙin da ya gudana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Hamas. Cikin wani kwamiti wanda aka bayyana cewa ƙasar Amurka ce take jagoranta domin tabbatar da tsare-tsaren zaman lafiya tare da sake tsugunar da waɗanda suka rasa mahallansu a cikin zirin Gaza, kamar yadda ƙasar ta Birtaniya ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun rundunar sojin ƙasar ta Birtaniya za su tabbatar da tsare-tsaren tsaro sun gudana akan ƙudurin tsagaita wuta kamar yadda aka tsara tare da sake farfaɗo da rayuwar al'umma a cikin yankin da ta ruguje. A cewar wani mai magana da bakin ma'aikatar tsaron ta ƙasar Birtaniya, ya bayyana cewa ƙasar Birtaniya tana goyon bayan duk wani shirin zaman lafiya wanda zai sake farfaɗo da rayuwar jama'ar Gaza wacce ta ruguje sakamakon yaƙin da ƙasar ta shafe na tsawon shekara 2 da ƙasar Isra'ila. Masu nazari sun bayyana wani al'amari a matsayin sabon yunkurin ƙasashen yamma akan tabbatar da zaman lafiya ya ɗore a cikin zirin Gaza biyo bayan rikicin da ya dabaibaye na makon nan da muka bankwana da shi, wanda ya jawo salwantar rayukan al'umma da dama a cikin yankin na Gaza. Daga birnin Kabul a Afghanistan, mazauna yankin sun tabbatar da kafar watsa labarai ta Reuters cewa an sami girgizar ƙasa mai ƙarfi a babban birnin ƙasar na Kabul. Shaidu biyu da kafar watsa labarai ta Reuters sun bayyana cewa gidaje sun dinga girgiza suna raurawa yayin da al'umma da dama suka ƙauracewa gidajensu domin kaucewa mummunar asara ko kuma rasa rayuka. Sai dai an bayyana cewa har yanzu hukumomi a ƙasar ta Afghanistan ba su bayyana adadin girgizar ƙasar da ta afku ba, sai dai hukumomi akan al'amarin suna ta gudanar da bincike akan al'amarin akan kuma ko za a iya yiwuwa a samu motsawa daga ruwan teku. A cewar wani mazaunin Kabul, ya bayyana cewa mun ji ƙasa na girgiza da raurawa sosai yayin da mutane da yawa suka baro gidajen suka fito waje suna karanta addu'o'i. An bayyana yankin na Afghanistan a matsayin guri mai fama da matsananciyar girgizar ƙasa, kasancewarsa yana daura da yankunan duwatsun na Himalayas. Daga Brussels a ƙasar Belgium, rahotanni sun bayyana cewa ƙasashen tarayyar Turai sun fara gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Ukraine domin tabbatar da kawo ƙarshen yaƙi tare da sulhunta rikicin Gaza da Ukraine don tabbatar da cewa yaƙin bai ɗara daga inda yake akan iyakokinsa ba. Shirin, wanda aka bayyana shi a matsayin madadin sulhu domin hana cikar burin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda ya nemi karɓar wasu iyakoki da ya ƙwace daga hannun ƙasar Ukraine a matsayin sharaɗin dakatar da yaƙin baki ɗayansa. A cewar wasu daga jami'an tarayyar Turai, sun bayyana cewa wannan shiri ya ƙunshi tsagaita wuta na dindindin tare da kare tsaro da kuma iyakokin ƙasar Ukraine daga mamayar ƙasar ta Rasha. Wani jami'in diflomasiyya a tarayyar Turai ya bayyana cewa wannan bai kasance sulhu na miƙa ƙasa ba, face tabbatar da sulhu domin tsaron iyakoki da kuma kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a hukumance. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasashe kamar Faransa, Jamus, Netherlands da kuma Poland sun kasance ƙasashe da ke goyon bayan wannan shiri ƙafa da ƙafa, yayin da a ɓangare ɗaya suke fatan shigar da ƙasar Amurka domin jagorantar tattaunawar da shugaban ƙasar Rasha don tabbatar da cewa wannan tsari nasu ya kai ga yin nasara. Sai dai sanarwa daga Kremlin, babban birnin mulki na birnin Moscow a ƙasar Rasha, ya bayyana cewa dukkanin wata tattaunawa da bata amince da ikon ƙasar Rasha akan guraren da ta mamaye ba, to wannan tattaunawa ko kuma wannan sulhu ba mai yiwuwa ba ne. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan matsin lamba daga tarayyar Turai ka iya yiwuwa ya kawo ƙarshen yaƙin da ya shafa tsawon shekaru 2 ana gudanar da shi, yayin da a ɓangare ɗaya matsin lamba daga kowane ɓangare take zaune daram bata motsa ba.